Allahu Akbar. Senate Leader Opeyemi Bamidele zai sponsoring ɗin bill da zai sa shugaban ƙasa ya shekara 6 da kuma gwamna su yi shekara 6. Ya ce zai yi sponsoring ɗin bill ya tabbatar cewa there is single six tenure for president and governors. Allah ya ji ƙan Atiku Abubakar, ba don ya mutu ba, Allah ya saka mishi da alheri. 29 August 2024, Atiku Abubakar ya rubuta letter wa Deputy Senate President Jibrin Barau, that is Chairman Senate Committee of Constitutional Review, ya ce yana neman a maida single six tenure for president, in ji Atiku Abubakar. Wannan idea na Atiku Abubakar ne, wato ba Atiku Abubakar, he mean good for the country, yana da manufa mai kyau, sai dai mutane ne ba su fahimce shi ba. Yi shi ya kawo privatization na NNPC, the same government suka saci idea nashi. Ga shi yanzu ya yi maganan cewa shugaban ƙasa tenure shi ya koma shekara 6 kaɗai. Ya ce wannan shine zai ba shi dama a yi aiki wa mutane, saboda kana tunanin cewa shekara 6 kaɗai za ka yi, amma idan kana tunanin cewa kana da wani tenure bayan wannan, to za ka sake jiki kuma ba za ka yi aiki wa mutane ba. Kamar yadda Opeyemi Bamidele ya ce, ya ce wannan zai kawo hazaƙa da ƙoƙari yin aiki wa mutane. Amma idan aka ce kana da wani tenure nan gaba, misali ka yi shekara 4 kuma kana da wani shekara 4, to zai sa mutum ya sake jiki bai aiki wa mutane ba, saboda yana tunanin cewa yana da wani tenure da in ya contesting zai ci zaɓe. Ya ce ya yi haka ne ba don komai ba, saboda wanda aka zaɓa su ringa aiki wa mutane. Haka Atiku Abubakar, ba zan taɓa manta ba, 29 August 2024 ya rubuta letter wa Jibrin Barau, that is Senate Chairman Senate Committee of Constitutional Review. Ya ce a section 130, ya ce yana so a yi amendment, that is amendment, ongoing amendment da National Assembly suke proposed by National Assembly. Ya ce a mai da shekara 6 ya zama na cewa tsakanin kudancin Najeriya da arewacin Najeriya. Sannan kuma ya ce duk shugaban ƙasar da zai hau, to ya zama na cewa shekara 6 zai yi. Ya ce da zaran ka gama that is expiration of your end of your tenure, then ba za ka ƙara nema ba, in ji Atiku Abubakar. So wannan for me, ni ina gani kamar wannan is a good idea. Idan aka ce governor zai shekara 6 ne, ina gani kamar cewa zai fi yin aiki wa mutane, saboda yana tunanin cewa idan ya gama shekara 6 ba zai nemi wani takara ba. Idan sun yi shekara 6 kuma ba za ka ƙara neman takara ba, gwamna ba zai ƙara neman takara ba, shugaban ƙasa ba zai ƙara neman takara ba. Though ban san rationale behind kawo wannan bill da Opeyemi Bamidele ya kawo ba. Maybe suna tunanin cewa, maybe a tunanin shi, saboda yana tunanin cewa idan shugaban ƙasa ya ci, shugaban ƙasa zai ƙara shekara 6 ya zama shekara 10. In Allah ya yarda, shugaban ƙasa ba zai ci zaɓe ba. Wannan bill da Opeyemi Bamidele ya yi proposing, ya ce zai yi sponsoring ɗin wannan bill ɗin a National Assembly, shine chairman Senate Committee. Ina tabbatar muku cewa wannan sabon shugaban ƙasa ne zai fara daga kansa, amma ba Bola Ahmed Tinubu ba. So it's a welcome development. Idan ana samun wannan ci gaban, 'yan siyasa za su fara ɗaukan wanda suka zaɓe su very serious, kuma za su fara aiki ko kuma su dinga jin ƙorafin mutane wurin musu aiki abin da jama'a suke so. It's a very good idea. Allah ya saka da alheri, Allah ya taimake mu.